Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? To bariki kenan.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da zaki ga zama jaruma?
Superstar.
Producer.
Na aiko dan small ya kira ki, kika ce mun ba ki.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Look, kin ga fa biyan ki nake.
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aikin.
To sai me dan ta tafi? Ita fa ake haidara.
La! Kai kuma darakta, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba, ba zan yi ba.
Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijidda Ibrahim, duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal.
Dan mazari mazari mai singal, dan mazari duba duba. Sannan kundin bala sanki nake so, duba duba.
Ka zo da sanyin safiya mai murmushi, kawo kawo.
Kyakkyawa aka kallo har kishi ake, duba duba. Soyayyar aloko eh bege zalla.
Idan kwaɗayin mutuwa kike, don Allah ki shiga gidan.
Yarka ta yi sata?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi karuwanci?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi shirka?
Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarnina, wanda a addinance kuskure ne.
Yarka ce ni fa, baba.
Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba.
Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyau aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ke na fi ƙauna cikin raina kin sani, ko a idona ki duba za ki gani. Safe da yamma da ƙaunar ki nake wuni, so kika bani ya samin ni kamanni, baki da raini kin yo dacen tarbiya.
Zo mai zance masoyi na kajiya, kar da ka kauce, ka sa ai mini dariya, sai da na tace, na zaɓo ka a duniya, kai ɗaya gayya mazaje gobe baya.
Sal ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, auren mu da an ɗaura, miyo zaunawa, ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya. Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ƙawata, wannan abu haka da zafi-zafi, gayan nan kun haɗu da shi ko sati 2 ba a yi cikakku ba, wai ki ce wai maganan aure.
Ƙawata, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwara in shiga daga ciki saboda yan gulma za su iya zuwa su ɓata.
Gaskiya ne. To amma idan kika yi auren, wannan harkan kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Ke dakata dakata. Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Kuma ke kya tambaye ni ki ce na daina ne, ta ina zan daina?
To amma yanzu kin gaya mai za a yi irin ƙwarya-ƙwaryan casu?
Ba abin da na faɗa masa, saboda ko mijinki ma bana son ki faɗa mai ya ji. Ni yanzu na nuna mai da cewa ne ma bana son ai fatan ma. Mutumin da yake tunanin ya ɗauki ya auri kamar yan limamin Saudiya, ina wani maganan fati? Ai fati imo imo mata za mu je mu rabashe.
Gaskiya an caka mai.
Ai ba wannan.
Caka mai. Bai san dawan gari ba.
Ai gwara ka shiga daga ciki ko ɗaya ne dai ka dire dai kayi ai. Yaushe za ka yi ta wannan yawon?
Afta moni mara muna ɗan wake.
Ku tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yayan da biyu. Ni kuma tabara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo, in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Uncle, Uncle, san da zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sanni ina.
Yawa, san da zuwa.
Bismillah.
To ina?
Ba komai ina, haba sai ka ce ba ko. Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike, ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka mishi magana ya ji.
Inna, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanin mu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni dina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba, kuma baya son tarba gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci. Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi.
Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗora kanka nauyin da Allah bai ɗora maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan, amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci, domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa, duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci, ga lokaci yana ƙara ja. Sai daga gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah, da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗana kowa ne, ki ƙyale shi. In dai dan wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan, Allah saka maka da alheri, shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Eh, insha Allah zan zo gobe, zan kawo abin da ya kamata. Idan ka wannan ba yawa.
To kuma to an gode.
Ki riƙe. Insha Allah wannan in ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe, zan mai da su makaranta.
To an gode.
Eh, yawa, sai an jima.
To an gode. To Allah saka da alheri.
Sai an jima. Yawa.
Aboki ne ya haka? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan, kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa. Kin san dai ai ba zai yiwu ba. Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin hu? Ah. Kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi? Ah.
Haba dan Allah, me yasa kake ma haka? Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni? To in kai ƙaunar ina? Kin san dai yadda zafin ƙaunarki take cikin raina. Ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba.
Allah, sai ka ce da gaske. To me hana ka aure ni?
Ba wannan maganar. Ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani. Ya amma yanzu fa muna yin aure, kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junanmu? Me kenan akai? Ai harkar marmari, marmari.
Haka dai ka ce. Dan ma ka yi sa'a na kewarka, saboda wannan gasoro bai da wani fa amfani fa.
I'm telling you. I'm telling you.
Wallahi ko
Ha? Ni da na san komai. Kawai dai kin ga kafin komai ya faru, a kicin zaki shiga ki dan kamun delicious.
Allah.
Eh manna.
To ba matsala, bismillah ka zauna ina A ina zuwa.
Ko? A ba zan raka ki ba wai? Eh?
Ba gurin inna ka zo ba, ka je mana ciki.
Eto, in gurin inna na zo, na san hanyar inda zan je in same ta. Ba gurin inna na zo ba wannan karan. Gurin ki na zo. Kuma zuwa na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki. Na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi da haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata, Allah ya sa in samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa. Sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi Da addu'a sai na yanke wata shawara. Amma kuma sai zamanto shawarar da na yanke ba zai yi na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin Musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi. Ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? A ina so ne da aure ki, ki zamanto mai ɗaki na.
Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba.
Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai riƙe 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu.
Gaskiya ne.
So bai da haka ina so ki sani ki ɗebo yara karan katakaf ki taho min da su, domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha illa in ganni tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo mu su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya, ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su.
Na amince.
Alhamdulillah. Haka nake son ki.
Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama duniya lafiya.
Amin amin.
Siffar mace ta gari yana bayyane, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai.
Ka. Amma dai da aka yi, kin taɓa cin gasar girki ko?
Ko dai santi kake yi?
Ba santi ba ne, gaskiya nake gaya miki.
Na ga alama. Na ga alama sai na sa maka wanki.
Ba kin samu ne ba. Iya gaskiya ta na sanar da ke.
Yayi.
Kin gane, sai yanzu nake ji a raina na yi aure, yanzu hankali na ya kwanta. Duk abin da nake buƙata ina samu.
Ai ka kwantar da hankalinka mijina. Na niyyar kwantar maka da hankali. Na har abada.
Allah.
Insha Allah.
Ina nan na jira.
Ciki na da ji ya ɗan murɗa.
Sun duba.
To dama shine tunda ta gaya min nace to bari in sanar da kai, kai ma ka tufa albarkacin bakinka ka sa albarka a cikin al'amarin.
Hajiya, ni ina gani da haƙura da magana auren nan. Tunda ta gaya min cewa ta fi so ta koma makaranta. Kuma duk wani shirye-shiryen koma makaranta ta kammala. Eh?
Alhaji, tunda ta samu mijin, ai gara a bata ta yi auren ai yafi.
To yanzu dai kina ta magana aure aure, ya za ta yi da yaran? Kin ga da yadda rayuwa ta kasance.
To shi dama Ahmad ya ce za ta iya zuwa da 'ya'yanta gaba ɗaya gidan shi. Amma ko da ma daga baya ya canja ra'ayi, sai a kai su gidan ubansu tunda suna da uba.
To babu damuwa. In dai har ya aminta da haka, to a nan sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin Alhaji.
Ina yayan wannan yarinyar?
Wallahi daga aikin shi siyan magi kaga shiru har yanzu.
Kai, Hajiya, don Allah idan yamma ta yi, a daina aikin yara. Ai na gaya miki cewa a daina aikin yara in magariba ta kawo kai. Eh? Yanzu nan muna zaune da ke muka ji labarai cewa kwanan nan aka ce an ɗauki ana ɗauka 'ya'yan mutane. Ya kamata mu kiyaye. Muna ji a rediyo, a TV muna ji, a jaridu muna ji. Ba wai fata nake ba, Allah dai ya kiyaye.
To Alhaji, zan kiyaye in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Har ka dawo?
Dawo.
To yanzu in shirya maka karin kumallon ka ne?
Kai kai kai, haba amarya. Da gan sallah asuba kuma sai karin kumallo? Ai a bari gari ya ɗan yi shako.
Ai ba na son ka makara ne.
Ba zan makara ba. Kin san sai ƙarfe 8 zan shiga ofis. A tunanina na ƙara koma ma na samu na yi bacci ko da na awa 1 ne. Wajen 7 zuwa 7:30 insha Allah na san na farka sai in karya sai na wuce ofis. Gaskiya na ji daɗin wannan kular da kike da ni. Tabbas Allah ya min sauyi na alkhairi.
Ai aiki na ne in kula da kai.
Gaskiya ne. Haka za a sangarta ni. Uwar gida sarautar mata.
Gidan haka?
Wallahi bana jin daɗi ne.
Ba kya jin daɗi? Shine kuma kika kasa gyara gidan ma haka?
Kaga makota ne ma suka bani abinci don na kasa yi. Jira nake idan ka zo sai ka girka mana.
Abincin ma kin kasa girkawa?
Gaba ɗaya jikina ne bana jin ƙarfi wallahi, shi yasa.
Shikenan. Allah ya kyauta. Ciki gaba ɗaya bai wata biyu ba. Amma yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza, gaba ɗaya ta rarraje fa ta yin komai. Komai sai dai ta sa ni wahala. Amma ba damuwa. Ai zan yi tafiya. Zan yi tafiya, zan batta in ga yadda za ta ƙara ta ita kaɗai.
Ka san lamarin mata sai a hankali. Amma yaushe za ka yi tafiyar?
Zuwa jibi zan tafi, in Allah ya yarda.
To, yanzu jibi za ka bar garin?
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka daɗe?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji? Dala gabar da ke tsakaninka da wancan ka haƙura da ita. Tunda aikin gama ya riga ya gama. Kuma a kan dai mata ne. Matan nan ya riga ya aure ta, da Allah a rabu a ƙyale komai, da Allah a zo a shirya har.
Kai dai ka ƙyale, amma ni nan da ka gani sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mutum da ke tunanin cewa in ya rabu da ni rayuwata ta ƙare ba abin da zan iya yi. Au yanzu ya gane kenan akwai wani abu da yake amfani a tattare da ni, shi yasa ka ce wani mai shirya da yawa ba wani shiri zan yi da shi, ya je can ya ƙarata.
Wai me ya haɗa ne? Yanzu fa tana fa gidansa ba. Kai ma kuma Allah ya musanya maka da mafi alheri. Kuna zaune lafiya, kai yanzu kake gaya min cewar Allah ma ya kawo rabu. Da Allah a bar wannan maganar.
To ai baka san wani abu ba. Alheri a dama mu ai kullum a cikin sa muke. Ka gane ai? Tsiya ce in ta rabu da kai sai alherin ya bayyana a gani. Ni nan da kake gani matar ma da na san cewa shi yake neman ta, matakin da zan ɗauka kansa wallahi sai kai mamaki.
Me ya zafi daga cewa ku shirya? Ni fa ina da manufa.
Kaga ni wannan magana kake faɗa ma wallahi ka bata min rai. Bari in tafi in baka guri, in ya so kai da kake son shiri da shi kaje ka shirya da shi, in ya so ya riƙa ji a ransa cewa akwai wani abu da yake maka wanda kai ba za ka iya wa kanka ba.
Ni ina da manufa.
To ka cimma manufarka, ina ruwana ni wannan kai ta shafa da kai da shi, amma ni da wannan har duniya ta nade.
Hello, sweetheart. Yanzu yanzu na ji mijinki yana cewa zai yi tafiya.
Yanzu da Allah baby, yanzu in ka je sai ka yi sati ɗayan nan da ka faɗa.
Tafiyan nan fa ba ni na tsara ta ba. Dole ce ta saka, kuma kin san idan mutum ya tafi ba shi ke da tafiyar ba. Tafiya tana hannun Allah. Amma na san sati ɗayan ai ba zai kai wata sati ɗayan ba, zan iya dawowa.
To da Allah baby, ka ɗan rage wani abu mana a ciki, ni sati ɗaya ya min yawa wallahi.
Kar ki damu, ina jin an samu sukuni. Zan kira kin ce baby ga nan tawowa.
Wallahi in baka yi hankali ba in kai sati ɗayan nan ko kila sai dai kawai ka gana haɗo jakata na taho.
Wallahi da kin kyauta mu. Ina gaya miki.
To mu tafi tare mana.
To. Zaki?
Zani.
Haba. Ki dai bari dai kawai dai. Ki haƙuri kin ji? Kada missing flight.
To da Allah ka kula min da kanka baby, kaji?
Zan kula, zan kula, zan kula.
Da Allah ka kula min da kanka kaji.
Zan kula, zan kula, zan kula.
Ka san rayuwarka fa ita ce tawa. Allah ya tsare min kai ya kare min kai diya. Woo! Sabuwa. Duniya sabo. Duniya sabo. Dole ne. Hello my sweetheart. Kai fa rayuwa ta ce. Numfashina da naka tare suke fita. Albishirinka. Ai gayin nan yayi tafiya. Wai ka san ma me? Wai sati ɗaya zai yi. Na ce Allah raka ta taki gona. Umma ta gaida Aisha.
To ka bari mana sai gobe kawai ka zo. Au yau yau din zaka haɗo kayanka ka taho? Ha, to. To lallai ka zo cikin shiri. Na gaya maka ka shirya. Na dai gaya maka sai ka ƙara so me zan girka maka? Dan yau till down ne. To shi ke.
Ina, ai ba magana tafiya kuma. Wallahi hazo ne in gaya ma ya hana jirgin tashi. Eh, yanzu ma na dawo gida. To shikenan, zan kira ka.
Ka san wani abu? Ni fa tunani nake wannan cikin naka ne ko nashi ne?
Ah, me haɗa da ciki? Ai ciki nasa ne. Ni ina ruwana da wani ciki. Hake ba dai wallahi da gangan ciki ki.
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan, ya sa ka yi?
Ina?
Cikin nan.
Ya gani tare da ke? A lokacin zaki san wane ne ni. Zan kalle shi in gaya masa cewar wannan kayan da yake gani ba nasa ba ne, nawa ne, aro nake bashi. Kuma idan ya sake ya yi ganganci ko kuma duk wani abu da ya sake ya yi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Allah. Wallahi.
Kar ki sake ki buɗe baki ki ce min wani abu. Tsinanniya kawai, mutum ne banza. Allah ya isa tsakanina da ki. Ashe dama haka kike? Kun cuce ni, kun yaudare ni ke da shi. Amma ku sani Allah zai saka mu. Ki je, na sake ki saki uku. Wannan tsinannen cikin kuma tunda na ga ubansa sai ki kai mai.
Ka sake ni.
An sake ki. Kina ƙara maimaita wata kalma ɗaya zan fasa bakin ki, na gaya miki. Fita mu da bace mu da gani. Ki bace mu da gani nace, kake sanin abin da zan zo ni da kaina ina da na sani.
Gaba ɗaya jikina ji nake ba daɗi.
Ni ba wannan ba, abin da nake so in sani shine yaushe zan ƙara dawowa.
Wani irin yaushe zaka dawo? Mutumin da ya tafi sati ɗaya.
To ai ni gaba ɗaya lokacin kawai ina kiran ki ɗin nan. An riga na ɗauka kawai part time ne kawai zo abin gan tafi kawai.
Ni na ɗauka ma da kayanka ka taho gaba ɗaya, tunda ma baka zo da kaya ba, to me na wani damu kanka da zaka yi, tunda dai kaya ba wani waje zaka je ba. Dan abin da zaka ka shiga kai wanka ka canja, ko jallabiyoyinsa ai yana da jallabiya, sai in dinga baka kana canjawa kawai, ba sai ka fita ba, saboda yawan zirga-zirga a wajen nan idan makwabta sun gani akwai matsala. Ka san yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
Ba inda zani.
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, ka dawo? Ka gaida su goggo. Ka ce ina gaishe su, zan zo in sha Allahu gobe da safe in duba ta. Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min. Ai ko shi aka yi fa. Hajiya ce wallahi ba lafiya, tana asibiti.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Lafiya dai ko, Murtala?
A lafiya lau. Na zo ne ba akan wani abu illa wani ɗan dalili. Wato abubuwan da suka faru a baya ba daɗi tsakanina da iyalina, sai nake ganin cewa mai yiwuwa su ne dalilin da ya sa nake samun irin matsalolin da nake tsinta kaina ciki yanzu. Shine na ce bari in zo kai min izini in yi magana da ita, in roƙi gafara a gurinta akan abubuwan da suka faru.
Wace iyalinka?
To ai ba iyali na ce, kuma na faɗa ka ai ba kuskure ne ba.
Oho, oho. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana ta fito daga bakinka. Dama haka ake so rayuwa, mutum kar ya fargajaji, ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Allah yana son mai yafiya, kuma yana son idan mun yi laifi mu admitin mun yi. Na ji daɗi da yau Allah ya saka gane gaskiya. Amma Murtala ba nan gizo yake saka ba. Gaskiya ba zan iya barin ka ga iyalina ba a wannan halin. Amma saƙonka zan yi ƙoƙari in sanar mata, in ce ka zo neman yafiya, ta samu ta yafe maka insha Allah.
Ba damuwa. Idan ka isar da saƙon ba, fallahi alhamdu, na gode.
Yawwa. A Muri, ni ma na yafe ma.
Da ne maka me kenan?
A wai zamantakewa na rayuwa, zo mu zauna zo mu saba.
Ok, to ai na ga baki da ne, ban san me zai ci gaba yi ba. Sai an jima.
Basira.
Na'am.
Akwai magana da muke so mu da ke. Da za kin ji an ce ana sallama da ni na fita. To ba wani ba ne ya zo nema na, Murtala ne. Mun yi maganganu da shi masu tarin yawa, wanda su ne suka dawo da ni cikin gidan nan, na kuma ce miki ina son yi wata magana da ke muhimmiya. Na san zaki mamaki kuma zaki tunanin wani irin maganganu maka da Murtala da har yasa nake son ne magana da ke. Murtala ya zo gurina da wasu buƙatu. Buƙata ta farko shine yana son ya ganki, amma kin san zuciya. Sai na ce mashi a'a, ban yadda ba, ban amince ya gan min mata ba. Amma na gaya masa ya gaya min duk abin da yake so ya gaya miki, zan sanar da ke insha Allah. Maganganun da muka yi da Murtala na yi mamaki, dan ban taɓa tunani a irin waɗannan lokuta ba Murtala zai irin waɗannan maganganu. Amma kin san duniya an ce tafi bagaruwa jima. Ba wani abu ne ya kawo Murtala ba face yana neman gafara a gare ki, saboda ya lura ya kuma tunanin cewa a zaman da kuka yi da shi ya cutar da ki, ya zalunce ki. To alhamdulillah, ita rayuwa ana buƙatar haka, ana kuma son haka. Kuma na yi murna da Murtala ya gane haka tun kafin lokaci ya ƙure masa. Duk da dai ban san wani dalili ne ya sa Murtala ya saurin ankara haka ba, amma kin san a rayuwa an ce abin da ya koro bera daga rami har ya faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Wataƙila duniya ce take nuna Murtala halin nata, ta fara jeme shi tun ba a je ko ina ba. Na yi Murtala alkawari, na kuma gaya masa na ce insha Allahu na san a yadda na san ki za ki yafe masa. Wannan shine abin da ya kawo Murtala ya gaya mun, kuma yanzu ni ma nake gaya miki. Murtala yana buƙatar ki yafe masa. Kuma yafiya ba faɗuwa ba ce. Kamar yadda wanda ya nemi yafiyar idan ya zo gurin wanda ya cuta ya ce yana buƙatar ya yafe masa, shi ma bai faɗi ba. Allah yana son mutum ya kuskure sannan ya yadda ya yi kuskure, sannan Allah yana son mai yafiya. Zan so ki yafe wa Murtala. Ni kaina a zamantakewar mu akwai abubuwan da Murtala ya mana rashin kyautawa. Na gaya masa ni ma na yafe masa. Zan so ke ma ki yafe masa, tunda da kuka rabu wani irin sauyi Allah ya miki. Shin da kika aure ni baya kika yi ko gaba? Kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aurenki, ko kuma kin samu irin zaman da kike da Murtala? Shin Allah da ya tashi bai miki sauyi da mafi alkhairi ba a rayuwarki, ko kuma rayuwarki har yanzu tana cikin kunci? Allah ya ce idan ne maka ni'ima ka gode mu, To sai ki gode wa Allah da irin wannan ni'imar da ya miki, sannan ki gode masa ta hanyar yafewa Murtala akan abin da ya miki.
Na yafe masa.
Alhamdulillah. Dama ina da yaƙinin zaki yafe masa. Ba na ja da irin tarbiyyarki. Na ji daɗin wannan magana da ke faɗa, kuma insha Allah zan same shi shi ma isar masa da saƙon kin yafe masa. Sannan ina so da weekend za ki shirya yaran nan, za mu je su gaishe shi, domin kar ki manta 'ya'yansa ne.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don aibu ba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce. Siffar mace ta gari yana bayyane, wacce ta yi shigar kamilai tana kwaina ne. Rintsi wuyar rayuwa idan haka ne, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai. Ya sa ka aje mai kyau ya baka bar gurbi ne. Rayuwa sirri akan take, sirrin mamin riƙe. Wani baya aiki mana don san ci gaba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.